Kaga wa'innan mutanen da suka taru suka kashe wannan matar, a ƙa'idar Musulunci hukuncinsu duk gaba ɗaya a kashe su.
Allahu akbar.
Ko mugun Babarbare ne DPO, sai tun kuɗo ta cikin waɗanda suke neman ta, suka daddatsa ta,
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna
suka kashe ta, suka ɗau babur suka sa a kanta, wai fa.
Haka ne malam, suka ƙona.
Wuta ta cinye ta.
Inna lillahi.
Wallahi masu ɗaukar labarai na ƙarya da mutum bai yi bincike ba ya faɗa, sun kashe wata musulma a Marabar Jos.
Haka yake.
Daga Kaduna, haka siddan akan ƙarya. Ta fito daga gidan mijinta, ta nemi izinin za ta tafi. Da ta zo gurin muhadara da za a yi, malaman makaranta ce, ba irin matan banzan nan ba ne 'yan bori. Sai kawai 'yan suka ce, ta ce ina ake yin muhadara? Sai suka ce wataƙila wannan masu sata 'ya'ya ne. Sai wani ya ji ga masu sata 'ya'ya, sai duka pop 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 pop. Mai anguwa ya ce ku ɗauke ta ku kai su caji office, kar su kashe baiwa Allah. Aka kai ta. To ko Inyamuri ne DPO, ko Bahaushe ne mara kirki DPO, ko mugun Bafulatani ne DPO, ko mugun Babarbare ne DPO, sai tun kuɗo ta cikin waɗanda suke neman ta, suka daddatsa ta,
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna
suka kashe ta, suka ɗau babur suka sa a kanta, wai fa.
Haka ne malam, suka ƙona.
Wuta ta cinye ta.
Inna lillahi wa inna
Allah ya sa iyakacin wutar da za ta taɓa ta kenan. Allah ya mata rahama.
Amin malam.
Allah ya sa ta yi shahada.
Amin malam.
Ina
Kaga wa'innan mutanen da suka taru suka kashe wannan matar, a ƙa'idar Musulunci hukuncinsu duk gaba ɗaya a kashe su.
Allahu akbar. Masha Allah.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an sami irin wannan waƙe a zamaninsa. Wata mata tana kwartanci da wani kwarto, sai wani yaro ƙarami ya gansu. Sai ta ce yaron nan fa yana da wayo, ya gamu zai tona mana asiri, a ɗau matakin kashe shi. Aka yi ma yaro taron dangi, wasu mutane guda 10 suka kashe shi. Bayan an kashe shi, Sayyidina Umar abu ya zo gaban shi, ya ce to gaba ɗaya su 10n nan duk a kashe su. Fiƙihun abin ma ya ɓoyi ga wasu sahabbai, ya amiral mumini na ka kashe mutum 10 dan sun kashe ran yaro ƙarami guda ɗaya? Ya ce wallahi billahi inda mutanen garin Sana'a gaba ɗaya za su yi taron dangi su kashe mutum ɗaya, wallahi duk sai na kashe su. Yanzu wata ƙadiyya da ta faru a kusa da ni a Mararrabar Jos.
Mun ganka ka je har gidan malam.
A Mararrabar Jos.
Da saka ma da alkhairi.
Wata baiwar Allah, malama mai karantarwa, ɗalibar ilimi.
Allahu akbar.
Amin. Ta fito tana neman ina ake wa'azi. Kawai fa tambayar da ta kenan. Kawai sai matan da ta tambaya sai suka ce irinsu ne ɓarayin yara.
Inna lillahi wa inna
Kawai fa. Ta ce me ya kawo maganan ni ɓarauniyar ya? Kun ganni da wani yaro?
Sarki.
Kun ganni da wata alamar ɗaukar wani? Ni ɗaliba ce, ni malama ce mai karantarwa, ni 'yar ganin nan ce, kuma ina da 'ya'ya, ina da miji, mijina wane. Amma duk da wannan bayani da wannan baiwar Allah ta yi, sai kawai suka ci gaba da dukanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai unguwa labari ya je wajensa, ya je ya anshi matan nan da ƙyar ya kai ta gidan shi. Da ya ga abu zai fi ƙarfin gidan shi, ya kira 'yan sanda. Aka zo aka ɗauke ta zuwa police station. Ana zuwa police station, mutane suka ci gaba da taruwa, suna jifa a police station, 'yan sanda na harba tear gas, ana koran mutane suna ƙara taruwa, har tear gas ɗin 'yan sanda ya ƙare, har harsashin su na harbi ya ƙare. Ƙarshe haka da aka fito da matan nan, wani ya kwaɗa mata katako a kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ya sare ta da adda.
Tana faɗuwa ƙasa kawai wani suka ɗauko mashin ɗin malamin nata, Malam Umar Wali, suka ɗora a kanta, suka watsa fetur nan suka ƙona ta. Kun ga sakamakon rashin bincike, kun ga sakamakon ɗaukar doka a hannu. Ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo maku da wani mummunan labari mara kyau, mara daɗi, fatabayyanu, don Allah, don girman Allah ku yi bincike.
Na'am. Amin.
Me yasa aka ce ku yi bincike? Allah tusibu qauman, ni na ƙara ladin ba cikin Alƙur'ani yake ba. Allah tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku zo ku yanke wa mutane hukunci da jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, Wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata.
Allahu akbar.
Ya za ku yanke wa mutane hukunci ba bincike, mace hukunci ba bincike? Wace to yanzu in aka ci gaba da irin wannan a ƙasar nan, to ya za a yi mu zauna lafiya?
Ba zai yi ba.
Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce lazawali duniya ahwanu inda Allahi ala qatali mu'minin.
Allahu akbar.
Duniyar gaba ɗaya ta gushe ba ta, ahwanu inda Allahi, ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe ran mumini ba gaira ba dalili. Wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima yati yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah.
Allahu akbar.
Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini bi shaɗari kalima, da rabin kalma, ba cewa ya ku kashe shi, ya ce ku ka shaɗari kalima, rabin kalma, ya ci yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama, maktubun baina ainihi, an rubuta a fiskarsa, wannan mutumin da kuke gani ayisu min rahmatillah, ɗebabbe ne daga rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ce min ajali zalika, ta wannan dalilin, katabna ala bani Isra'il, muka wajabta akan bani Isra'ila, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe rai ba da an kashe mai wata rai ba, aw fasadun fil ardi, ko ya barna a cikin ƙasa, fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe ran mutanen duniya ne baki ɗaya.
Allahu akbar.
Waman ahayaha faka annama ahayan nasa jami'a, haka wanda ya rayar da rai ɗaya kamar ya rayar da mutanen duniya ne duka. Wata ayar sai Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe rai da gangan, Allah zai mai tukuici guda biyar. Na ɗaya, fa jaza'uhu jahannamu, Allah zai shigar da shi wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Na uku, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wala anahu, Allah ya tsine mai. Na biyar, wa adda lahu azaban azima, Allah ya mai tattalin azaba mai girma.